Zuwa ga wani wanda ya yi shigogo cikin lamarin da ba nashi ba. Shine wato a Naziru ake cewa ko sarkin waƙa. So da yawa wani lokaci a Naziru sarkin waƙa yana da'awan karatu, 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 karatu. Na'am, idan ka yi makarantar dare misali, ko ka yi islamiyya misali, ɗan aji ɗaya, aji biyu, ba wannan ne kuma zai sa ka fito ka dinga cewa ka zama malami, ka zama malami, so that duk waɗannan malaman da suke ba da kariya wa ma'aiki da waliyai da addini su ba karatu suka yi ba, kai ne kai karatu. Wani karatu kai, Naziru sarkin waƙa? Meye matsayarka a karatu daga ƙur'ani, tafsiri, hadisi, Arabiya, luga, balaga? Ina son in sani. Dan so da yawa wani lokaci za ka yi rawani ka dinga da'awan a zo a zauna akan waƙa, a zo a zauna akan waƙa, ka yi karatu, ka yi karatu. Mai karatu yana faɗan ya yi karatu, ba gani ake ba? Yanzu in kana da karatu sai ka fito ka ce kana da karatu, Naziru? Ai ya kamata in dai kana da karatu, yanda ka hau social media ka ce kana da karatun, ya kamata karatun ya nuna kai shi ne. Misali, sai ka zo ka zauna ka ce bari in yi musaffa ni kaɗai, bari in ɗauko daga Suratul Ahqaf in kawo Nasi da ka ko a karance, mu bi karatun ƙira'ar kawai, mu aje tafsirin. In ka kawo izu 10 wannan sati, wani sati sai ka ɗauko ɗayan izu 10, da haka da haka kwana 6 mu ji ka sauke ƙur'ani. Ko ka buɗe ƙur'anin ka dinga karantawa mu ji. Mu mu ce kana da karatun, ba kai ka ce kana da karatu ba. Idan muka gama wajen karatu, misali, ka iya ƙira'a ko ƙa'idodi duka na karatu, ka ba wa kowane harafi hakkinsa da ake buƙatan ka bashi, sai kuma mu dawo mu graduating ɗinka nan ma wajen tafsiri, tunda ka yi da'awan kai ma mai karatu ne. To karatu kuma kaga ka haɗa kowane fanni, ka zama ta fannin kenan. To sai mu ji, tunda ka fara daga izu 10, sai mu ji ga majabaki ya ja maka daga Suratul Ahqaf ɗin nan da ka fara ƙira'anta ka gama 20, 30, 40, 50 a ƙira'a ka gama, sai mu dawo a tafsiri. Nan ma ka ga mu koma ɓangaren abin da ya shafi asbabun nuzul ko da tawarikh bisa aya da wayannan ƙa'idodin. Mun gama sai mu shigo hadisi, diraya, ruwaya na hadisi. Tunda kai ka ce kana da karatu, to yana da kyau ka shigo social media ka nuna karatun, sai mu yi shaida. Amma dan ka faɗa a baki, mu ba za mu yadda kana da karatu ba, musamman irin waɗannan kalamai da kake yi na jahilci da rashin hankali. Domin waɗannan kalaman da kake yi akwai taɓuwa a kanka, akwai rashin tunani a tattare da kai, akwai ganganci, akwai kuma ƙin manzon Allah, akwai kuma ƙin waliyai, akwai kuma rashin kishin iyaye, domin mahaifinka ɗan ɗariƙa ne. Wa'annan mutanen da shekara 40 suke taɓa iyayenka, don yanzu da kake neman ka ba su kariya, inda kana da hankali kai kanka a wajensu ɓatacce ne kai, saboda waƙa kake, su kuma ba su yadda da waƙa ba, ba su yadda da kiɗa ba. Wannan rawan da kake da 'yan mata a wajensu suna maka kallon dalun, suna maka kallon gabiyun, suna maka kallon jahilun, suna maka kallon ɓatacce, halakakke, halik. Wallahi kallon da suke maka kenan. Kuma ko da yanzu sun yi comment sun goyi bayan ka bisa abin da ka faɗa wa Sheikh Abdul Fati ko ka gaya mana misali, wallahi billahi lazi duk abubuwan da kake samun kuɗi da shi, kallon wannan dukiya suke haramun, abin da kake haramun. Kuma mahaifinka da ya mutu ya rasu, Allah ya ji kanshi, a ɗariƙa kafiri suke mai kallo.
Ka taɓa ba wa mahaifinka kariya bisa kafirta shi da suka yi? Shi Shehu Abul Fatih fa kare babanka yake yi, kare kakanka yake yi. Amma yau ka fito saboda ya taɓa ma gyara a baya bisa wani abu da kai na kuskure, shine yanzu bisa wannan gyaran to bari ka diran masa, ka kuma shiga sharaba shanu, ka shiga fannin da ba fanninka ba. To a hirɗinka, a hirɗinka, go back, move, move, ka koma bayan nan ba fanninka ba ne. Amma in kana son mu tabbatar fanninka ne, to do process. Abin da na faɗa a baya ka yi mu gani. Ya zama ka zo ka yi ƙira'a mun ji, ka yi tafsiri mun gani, ka ɗauko hadisi ka karanta, diraya da ruwayan hadisi ka karanta, ilmu diraya, ilmu ruwaya mu gani, ɓangaren Arabiya mu ji ka kwankwai, ɓangaren usulul fiqh mu ji ka kwankwai, ɓangaren abin da ya shafi luga, balaga mu ji ka kwankwai, mantiq mu ji ka kwankwai, kowane fanni mu ji ka ka iya. To ba sai ka faɗa ba, huta. Mu za mu gaya wa duniya Naziru Sarkin Waƙa shek ne, Naziru Sarkin Waƙa malami ne. Amma ba ka dinga fitowa da bakinka, in karatun ne a zo a zuba a ɓangaren waƙa. To tambayar da zan maka a nan ka ban amsa, da kake maganan cewa a zo a zuba, wai da suwa za ka zuba? Da mu ko kuma a'a da 'yan izala, wahabiyawa, salafawa, da su za a zo a zuba waƙa? Mu dai daman a wajen mu ai maganan waƙa in an yi ta bisa yanda shari'a ta tsara, mu daman ai kullum muna cewa a yi. Su waɗanda kake shiga cikin sun kake ba su kariya su ci mutuncin annabi da waliyai da iyaye, su ne suke zagin waƙan ai. Ba mu za ka ce a zo a zauna ba, su za ka kira, tunda su suka ce ba kyau waƙan da kiɗan da rawan. Hanyar cin abincin naka ma sun ce ba kyau, banda kai tubani ne. Ya za a yi a ce mutanen da hanyar da kake cin abinci ma suna cewa ɓata ne, halaka ne, bid'a ne. Sun zage ka, sun zage hanyar da ka samu kuɗi, ka gina gida, ka sai mota, kake ƙabawa, kake tanƙaho, kake shan ƙamshi. Wa'annan mutanen kuma su ne za ka zo ka ce za ka ba su kariya. Sun zage ka, sun zage iyayenka, sun zage sana'anka, sun zage kuɗinka, sun zage hanyar da ka gina gida, ka sai mota da sauransu. Wasu ne za ka zo ka ce wai za ka wannan aka ba su kariya. To in ba kai ma kana son ka zama ɗan agwagwa ba irinsu da suka zama ‘'ya'yan agwagi, to ya kamata ka yi hattara. Fanninka, ka je ka yi waƙanka, ka nemi kuɗinka. Ko da ka ji sauran shehunai malamai suna maganan kai mawaƙi ne kaza da kaza, in dai a ɗariƙa ne ba suna nufin waƙan da kake yi ba kyau ba ne. A'a, suna nufin wannan gefen naka ka je ka tsaya ne. Amma masu sukan abin da kake yi, in kana neman istishhadi bisa wannan, to sai ka je ɓangaren su, sai ka tambaye su, su wanda kake karewa ɗin, sai su baka amsa, ko kuma in muƙabala ko munazara za ka yi da su, to sai ka je ka neme su. Amma kana cewa a zo a zauna, kuma kalmar ka tana nufin mu, to mu mun ce ba kyau? A'a, kawai mu in kai kuskure, inda kai kuskure a waƙan kayi kuskure, inda kai daidai za mu ce kayi daidai. Amma ba mu zo gaba ɗaya mun ce waƙa da kiɗa da rawa mu ba mu ce ba kyau. Su suka ce ba kyau, su iyayen gidan naka da kake karewa. Sai ka je ka tambaye su ko ku zauna ku yi muƙabalar da su, inda ka ce kai malami ne kai ma. So da haka ka tsaya a matsayinka na mai maula, ka tsaya a matsayinka na mai allazi wahidin wajen sarakuna da gwamnoni, ka ci ka sha a jikinsu, ka hau mota a jikinsu, ka gina gida a jikinsu, ka yi komai a jikinsu. Amma ɓangaren karatu da bawa annabi kariya, kar ka shiga wannan gefen. Izala da take zagin mu, yanda kake da'awa ka ce kai ahali ne, ma'ana kai ɗan ɗariƙar sufaye ne, ka taɓa fitowa a waƙanka ka gaya musu magana? Ai akwai mawaƙan da suke mayar musu da martani, ba akwai su nusu kunni ba a Kaduna, ba yana waƙa ya ba su kariya ba? Kai ka taɓa waƙa da aka ce ‘yan ɗariƙu kafirai har da babanka, ka taɓa waƙa ka kare?
Baffa Hotoro da kake magana malami bai fi malami ba, ƙarya kake, malami ya fi malami. Dan akwai ilimin da zai kai ka wuta, akwai ilimin da zai kai ka aljanna. Duk ilimin da zai sa ka rena annabi, na rantse da tsarkin mulkin Allah, idan ka je aljanna da shi kar Allah ya tashe ni anan. Wannan ilimin ba shi da amfani, jahilci ya fi shi. Jahili, balidi, murakkabi, mai san annabi, mai girmama annabi, ya fi malamin da ya haddace Qur'ani, ya san tafsiri, ya san Bukhari, Muslim, Abu Dawud, ya san kowane fanni na addini yake rena annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka abinda ya kamata ka yi da aka maka nasiha, tunda naga su Sheikh Burhanuddin sun fito sun yi maganganu bisa abin da kai, bisa wasu abubuwa, za ka faɗa rami ne suke kamo ka, suka sa maka igiya, da ka kama igiyan, maimakon ka yadda sai ka ɗauko wuƙa ko reza, sai kuma ka yanka igiyan. Quite alright, of course haka ne abin da ya faru. Su Sheikh Burhanuddin da sauran shehunan malamai suna tsamo ka ne daga halaka da zaka tafi. Kuma sai ka sake ɗaukar reza, sai ka yanke igiyan da aka tura maka kana cikin rami ana janyo ka. Domin karatun da kai na biyu shi ma na gani, da kake cewa ka ƙara faɗa kana kan bakanka, gwanda masu zuwa gidan mata suna shan giya da irin karatuttukan da su Sheikh Abdul Fatih suke yi, ayoyin Alƙur'ani, hadisan manzon Allah, ijma na magabata, su fito su ce ga illoli, ga illoli na waɗannan mutane, jama'a ku yi hattara, ga inda daidai yake. Kuma ka ce wannan mutanen da suke fito da abin da yake shi ne daidai suna ɗora mutane, ka ce gwanda mashayin giya, gwanda wanda ya je gidan giya, gwanda wanda ya je gidan mata da wannan karatu. Anya Naziru, hankalinka na jikinka? Anya lokacin da za ka yi maganan nan baka zuki wani abu ba? Anya lokacin da za ka yi wannan maganan ka san abin da kake yi kuwa? Anya lokacin da kake wannan ko akwai wani aljani ne da yake ɗan shiganka, ya ɗan bugi hankalinka, ka zama mutakhabbidi, ka zama mutakhabbit? Anya ya kamata fa a dubi wannan maganar da kai. Ya kamata a kai ka ɗaki sati 2, wannan abin ya sauka a kanka tukunna, a kunna maka abin da ka faɗa, ka san menene ka faɗa ba. Kowa ya bi karatuttukan da su shi Abdul Fati suna ba wa annabi kariya. Ka ce wai wannan abin da suke ɓata tarbiyya. Shi kuma mai ce wa iyayen annabi suna wuta, annabi ba zai yi ceto ba, annabi ba shi da amfani, shi kuma tarbiyya yake koyarwa. Wanda zai fito kuma ya ce wanda ya ce annabi ba shi da amfani, annabi kaza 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 kaza, shi kuma ka ce ɓata tarbiyya yake. Anya ko kai ne shugaban wahabiyawan ne yanzu aka naɗa ka ne shugaban salafawa? To Allah ya kiyashe mu. Wannan shi da abin da muke so mu yi magana akai duka, kuma wannan yana gudana ne bisa hadisin da yake cewa man ra'a minkum munkaran. So da haka abin da ka zo da shi, ka zo da abu wanda yake munkar. A DSS abin da suka zo da shi, sun zo da abu wanda yake munkar. Daman ita izala totally gaba ɗaya, sunanta ma gaba ɗaya a addini, sunan yadda da sunan da abin da sunan ya kunshe shi ma ridda ne. Kalmar izala, jama'atu izalatil bid'a wa Iqamatis Sunna, wannan sunan in dai mutum ya san ina sunan ya nufa, wallahi yarda da sunan da mutum a ce mishi wannan sunan riddadde ne, ridda ne. Domin abin da ake nufi da abin da suke nufi, jama'a waɗanda suka zo, jama'a masu gusar da bid'a su tsayar da sunna. Wannan suna fa ba a kirkire shi an same shi ba sai da aka ga sufaye suna yada addini, suna karantarwa, sai aka ce to a kirkiro wannan sunan. Kenan sunan ya zo ne kai tsaye na nufin sufaye ne. Idan aka ce a kau da sufanci, to ka je ka duba littattafai da suka yi magana akan sufanci, hatta littattafai irin na su Ibn Taymiyyah, su Madarijus Salikin, ko misali gashi nan irin su Majmu'ul Fatawa na Ibn Taymiyyah, ga sunan su Minhajus Sunna misali, ga su Shehu Usman Dan Fodiyo cikin Ihya'us Sunna.
Ga dictionary na Arabiya, kamus da yake magana akan maganar sufanci, da malaman tafsiri sun yi magana akan sufanci. Abinda ake nufi tasawuf shine tsarkin zuciya, gyara mutane, a haɗa su da Allah, wasu mutane masu bauta Allah. Aka gashi na a cikin kamus, dictionary na Arabiya. Izala ta zo ne wai ta gusar da sufanci. Sufancin nan istighfari, salatin Annabi, la ilaha illallah, girmama iyaye, mutunta su, son su, san Annabi, girmama shi fiye da ganin girman kowa a halitta. Shine abin da ake kiran shi sufanci. In ka cire Allah, da yake shi Allah ba halitta ba ne, to duk wata halitta sufanci yana nuna maka tana ƙasan manzon Allah ne. To Izala sai ta ce ta zo ta gusar da wannan. Kai baka dirfafe ta bisa wannan mummunan suna ba, bisa wannan munanan ayyuka ba, rugurguza ayoyin Alkur'ani da hadisai, da taharifi da tabdil da tagyir da ake wa ayoyi da hadisai, duk baka lura da wannan ba. Kawai shikenan Baffa Hotoron da kake magana, Baffa Hotoro, malami bai fi malami ba. To, ai cewa malami bai fi malami ba, wannan maganar ba ya nuna maka cewa kai ba kama da karatu. Abin da kake faɗan cewa kai shek ne, shek ne, malami ne kake nunawa a fakaice, wannan yana nuna abin da kake faɗan ba haka ba ne, baka san ba menene kake magana akai ba. Dan haka nasihar mu da kai a nan gurin shine, fannin da ba fannin ka ba kar ka shiga. Wannan daga da gwagwarmaya, duk ranar da Izala bata mai da takwabinta cikin gidan takwabin da ta zaro ba, to mu ma ba za mu mai da namu ba. Duk lokacin da Izala ta ɗaga tsinke za mu ɗaga mata kara, duk lokacin da ta ɗaga kara za mu ɗaga mata gora, duk lokacin da ta ɗaga gora za mu ɗaga mata rodi, duk lokacin da ta ɗaga rodi za mu ɗaga mata guduma, duk lokacin da ta ce kule za mu ce mata cas. Saboda haka wannan wani abu ne wanda tsakanin shiriya da ɓata, shi wanda Allah ya rubuta shi a ɓata, abin da yake yi sai Allah ya nuna mishi shine daidai, saboda Allah ya nufe shi da gidan wuta. Shine Qur'ani yake cewa afa man zuyyina lahu su'u amalihi fara'ahu hasanan fa inna Allaha yudillu man yasha wa yahdi man yasha. Allah ya ce in yana nufin mutum da shiriya, bata sai ya nuna masa bata, kuma ya bashi ikon nesatanta da kyamarta da kinta. In kuma Allah yana nufin mutum da bata, to sai shiriya Allah ya nuna masa shiriyar ita ce bata, sai ya dinga fada da shiriya. Bata kuma sai ya dinga ɗaukanta ita ce shiriya. To amma dai mai rabo, mai tunani, mai hankali, mai hange zai gane ina ne abin yake. Kai duk inda aka ce maka ana kare darajar manzon Allah ne, sai an gaya ma shiriya ne a gurin. Duk inda aka ce maka wannan gurin tozarta ma'aiki ake sallallahu alaihi wasallam, a ce iyayensa suna wuta, ba zai ceto ba, ba shi da amfani, ba a neman taimakonsa, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, yanda suke ta faɗa irin waɗannan abubuwa, ba su gane ayar inda ta dosa ba, ba su gane inda aka nufa ba, kawai shikenan sai su ce ai ba a neman taimakon kowa sai Allah. Wannan karatun ba gaskiya ba ne. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yanzu misali in ka tafi wajen Allah, Allah ka taimake ni. In ka tafi wajen Annabi, Annabi taimake ni ka gaya wa Allah bukatuna. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ta saba ga waɗannan mutane guda biyu. Wannan ya ce ni matsayina barin tafi wajen Allah kai tsaye, na kai Allah ya mun. Oho, kai ka sani, je ka. Wannan kuma ya ce kai ban kai ba, barin je in nemi taimakon Annabi ya kai ni wajen Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ɗin nan tsakanin mutum guda biyun nan ta ba su, tana kan kowa. Wanda ya je wajen Annabi, Annabi taimake ni ka kai wajen Allah, Allah ya mun. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ne, tana nan. Allahu samad tana nan, bata canja ba. Kai baka kai ba ne, ga wanda ya kai a wajen Allah, wanda zai ce wa Allah i Allah yayi take ba ɓata lokaci. Sai ka je ka nemi taimakon sa ya kai ka wajen Allah. Wannan kuma ya ce a ba ruwa na, ni ba zan tafi wajen Allah. Kaga shi wannan ya rena Annabi, ya je wajen Allah, to ko ya je ma ba zai samu ba. Dalili saboda ya rena manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Domin duk wanda ya rena Annabi alaihi salatu wassalam, Ba maganan wai neman taimako ya je wajen Allah, Allah ya masa ba, hatta ibada sama rushewa take yi. Riga ma'anoni nan cikin Suratul Hujurat, an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun, duk yana ishara bisa rena annabi ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. So da haka wannan shine a taƙaice, a gurguje, na ƙarshe nasiha ga wato fans, su ne mabiya. Saboda su da yawa wani lokaci za ka ga wani mutum in ka yi karatu ga dalili ka kawo ko aya ko hadisi, duk da haka kuma sai yi zagi a cikin masu comment. To ka sani kai mai zagi, wannan ayar da aka yi istishhadi da ita ka zaga. Yanzu mutanen da suka zagi Annabi Nuhu, ai saƙon suka zaga ba shi ba, alaihi salatu wassalam. Duk wanda yake tabligh na aya, ka kawo aya da hadisi ka dogara da ita, amma duk da haka yayi comment ya zage ka, wallahi billahi alazim ayar ya zaga. Kuma kullum ku kuke cewa in zaka kawo aya ya zama kana da magabaci bisa ayar, ko in zaka kawo hadisi ya zama kana da magabaci bisa hadisin. Shi Abdul Fatih so nawa zai kawo magabaci ya ce a littafi kaza wane ya ce kaza bisa abu kaza, kuma duk da haka a ce ku karɓa ku ki karɓa, wannan ba dole ya fusatar da shi ba. So da haka wannan shine a taƙaice. Ba za mu hana mai zagi ya zagi ba fa. A in baka zage mu ba ai abin bai karɓu ba. A in baka zage mu ba abin bai karɓu ba. Kai zagi, kai sharri, amma ka sani akwai yawma yaqumun nasu li rabbil alamin. Amma ka sani akwai wa amma man khafa maqama rabbih, maqama farabbihi wa nahan nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al ma'awa. Akwai kuma baya fa amma man taga wa athara al hayata ad-dunya fa innal jahima hiya al ma'awa. Ba za mu hana ka ba kai zagi, kai ashar, duk baƙaƙen maganganun da za ka yi ka yi, amma wannan ba zai sa mu yi baya mu yi gezau ba bisa ba wa manzon Allah kariya da fadawansa. Fadawan nan first class na farko sahabbai, second class tabi'ai, ko a gangaro atba'u tabi'in, a gangaro irin su as-salafu salih, su Imamu Malik da sauransu misali, har a gangaro zamanin maulanmu Shehu Tijjani Abul Abbasi, Allah ya ƙara mu yarda, har a gangaro zamanin maulanmu Sheikhul Islam wa Sa'adatul Anam Shehu Ibrahim Kaulaha radiyallahu anhu. Wa'annan su fadawan manzon Allah ne masu ba wa manzon Allah kariya da firici da rubutu da wato kuma addu'o'i su ba wa ma'aiki kariya. To saboda haka ba za mu hana ka ba ka yi zagi, za mu hana ka ba duk abin da za ka faɗa ma a kanmu, ba mu shirkai ba, ka ce mana ma mu ne gumakan. Ƙarewar shirka ko misali, yawwa, ƙarewan kafirci, ka ce mana mu ne su Fir'auna su Namaruzu, ƙarewan kafirci. Amma muna tabbata maka za mu tsaya gaban Allah, kuma muna tabbata maka tabbaci na biyu, ɗariƙa da mu da ‘'ya'yanmu da jikokinmu da tattaɓa kunnenmu a cikinta za mu mutu. Shehu Tijjanin nan da baka so a cikin shi za mu ƙare. Shehu Ibrahim ɗin nan da baka so a cikin shi za mu ƙare. Domin su ne suke koya mana ga yadda annabin yake, kuma yanda makarantarsu muka kalla take nuna mana ƙimar manzon Allah. Ba mu ga wani malami ko shehi ko masani da yake nuna darajar annabi irinsu ba. Don haka mu duk wanda zai nuna mana darajar manzon Allah irin yadda suke gaya mana, wallahi haihata haihata. Kai da kake so mu bar su, to kai ne kake ɓata wa kanka lokaci. Saboda haka mu yanzu muka fara Tijjaniya, ko yanzu za mu fara Tijjaniya, ko yanzu za mu fara faila Shehu Ibrahim. Yawwa, wannan faila ita ce nuna mana darajar ma'aiki. Mu ta istighfari, mun yi kurakurai Allah ya fi, mu ta salatin annabi mu samu kusanci da shi, mu ta la ilaha illallah imanin mu ya jaddadu, mu yi sallah a jama'a, mu bi iyayenmu mu girmama su. Waɗannan iyayen gidan namu Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim da suka ɗora mu akan haka, to inda ma za ka gane, da za ka gane, ka daina magana akan cewa mu ba su, in dai dan mu ba su ne, domin maganar ka ma ƙara mu take, tana ce mana mu in ka ce mu bari, to kamar ce mana kake da Allah ku yi hanyar tana da kyau.
Wallahi haka muke ɗaukan maganganunka. Saboda haka Allah kiyashe mu, Allah kiyaye imanin mu. Wannan shine ɗan bayani da za mu yi a taƙaice. Allah muna roƙonka ka daɗa ba mu wato tabbaci da zama bisa wannan hanya da muke bi na hanyar bayin Allah na ganin ƙimar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah muna roƙonka ka ƙara mana shiriya, ka ƙara yarda da Shehu Tijjani, ka ƙara yarda da Shehu Ibrahim, ka ƙara tsira da aminci da wasila da fadila da darajoji ga shugaba sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ka ƙara wa sayyidina Abubakar da Umar da Uthman da Sayyidina Ali da sauran sahabbai daraja da sauran magabata manya-manyan bayin Allah salihai. Allah muna roƙonka ka jaddada musu rahama. Waɗanda muke tare da su shehunanmu irin su Sautul Islam, Sheikh Dahiru Usman Bauchi, su Sheikh Sharif Ibrahim Sale da sauran irinsu shehunanmu da tijai da matasan duka. Allah muna roƙonka ka ƙara wa shehunanmu lafiya da tsawon kwana, ka ƙara musu kuma daraja, kuma Allah ka ƙara mana riƙo da su da kuma bin su. Alfarmar Shehu Tijjani, alfarmar Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama takunu lana 'idan li awwalina wa akhirina wa ayatan mink warzuqna wa anta khairur raziqin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك وقد دعوناك كما أمرتنا فأجبنا كما وعدتنا يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا رب العالمين، يا رب العالمين، يا رب العالمين، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سبحانك اللهم وبحمدك لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله. وآخر دعوانا الحمد لله والحمد لله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.